So a yanzu dai bayanan da ke ƙasa a yanzu, abinda ake nuna mana cewa shi Malam Albani na Kure, wato ɓarayi ne irin wanda suke karɓan waya suka haura gidan shi, garin sai sun karɓi wayarsa kuma suka yi sababin rasa ransa. Ina rantse muku da Allah, ai ɗazu mun sa an sa ɗaya daga cikin karatuttukansa. Malam Albani yana daga cikin mutanen da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya musu baiwa ta karatu, mahaddacin Alƙur'ani ne na yankan shakka. Kuma da yawa inda Malam Albanin Kure yana karatu, in aka ja labule ya zamanto baka ganin mai karatun, jiyo murya kawai kake yi, wallahi za ka ɗauka Malam Kabiru Gombe ne yake karatu. So yana daga cikin mutanen da Allah ya musu baiwa a ta yadda da a ce Malam Kabiru Gombe benan duk matsayin da ya hau ta fuskar karatu da sautinsa da muryarsa, kana iya ɗauka cewa Malam Kabiru Gombe ne yake karatu. Kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi fahimtar karatu da iya fassara gurin karatu mai kyau, wanda insha Allah wannan shafin namu zai ba da gudunmawa wajen wato yada abin da Malam Albanin Kure ibari. Saboda haka ina daga cikin sanin da ne masa da alaƙar da muka yi da shi da kirkinsa da na sani da damuwarsa da addini da sunna, yana ɗaya daga cikin abin da wayuwar gari na yau ɗinnan wannan lamari na shi ya taɓa ni ƙwarar gasken gaske. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa mana cewa wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi, kakku faɗa ga waɗanda aka kashe saboda ɗaga addinin Allah, amwatun, matattu ne, sai ce bal ahya'un, suna da rai, amma walakin la tash'urun, sai dai ba ku san wace irin rayuwa suke yi ma. Sannan ya ce wala nabluwannakum, wallahi sai na jarraba ku, bi shay'in, da wani abu, min al-khawfi, na tsoro, wal ju'i, akwai yunwa, wa naqsin min al-amwali, akwai tauyewar dukiya, wal anfusi, akwai hasarar rayuka, was samarati, akwai abinci, 'ya'yan itace, wa bashir sabirin, Allah ya ce wa masu haƙuri bishara, alladhina idza asabatuhum musibatun, sune waɗanda idan musiba ta same su, qalu, sukan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi yasa muna ƙara maimaitawa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So wannan kenan. Kafin Malam Albanin Kure, in yan uwa za su iya manta, akwai ɗan uwa Malam Umar Kumo wanda yake gabatar da karatuttuka a Afirka TV. Shi ma mutumin Gombe ne. Shi ma Malam Umar Kumo akan hanya da daddare aka kashe shi, mutumin Gombe ne. Mutane sun fara mantawa. Sannan kwanan nan ga rasuwar ɗan uwa Malam Gwani Aisami. Gwani Aisami, daga lokacin da aka ce an kashe shi har yanzu da nake magana, ba wanda zai ce maka ga wata kotu mutanen da suka kashe Gwani Aisami ana shari'a da su akan kes ɗinsa, ko an kai ƙarshen shari'ar, ga hukuncin da aka yi musu sakamakon kisan Gwani Aisami. Dama maganan Malam Jafar da maganan Albani, wannan ta riga ta zama matsala ce da sai da in an haɗu gaban Allah a jira a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala me zai. Na faɗa na ce nan kusa-kusa akwai Malam Umar kuma kafin shi, shi ma akan hanya da daddare aka kashe shi da sunan barayi ne. Sannan akwai shi yanzu an je an haura gidansa da sunan 'yan daba ne, 'yan kalare suka je. Ka ku duba ku gani fa, malamin addini wanda wani na da ƙarfin halin da zai iya ɗaukan wuƙa ya buga mai da sunan ya zo zai karɓi wani abu a gurinsa. Wallahi Malam Albani, Albanin Kure, ba kuɗi yake da shi ba. Rayuwa ce irin tamu ta ɗaliban karatu da za a ga kana rayuwa cikin rufin asiri, a ɗauka cewa ko kuɗi kake da shi, tunda abokin kuka ne. Idan abu ya taru za ka faɗa mai mutuwa. So yana daga cikin mutanen da mukan tattauna matsaloli na cikin gida da shi wanda ba da kowa kake ainihin wato tattaunawa ba. Amma aka iya haurawa aka je gidan shi je da daddare aka kashe shi a garin ainihin wato Gombe. Sannan kuma an ce an tafi da wayarsa. So a irin wannan ne kullum muke faɗa wa hukumomi Lokacin da duk ya zamanto abin da ya kamata hukuma ta yi ba ta yi, na rantse da Allah, ba doka a hannu ba, in ana ɗaukar doka a ka sai mutane sun ɗauka. Wannan shine abin da ke faruwa. Don haka a Allah malam na faɗa cewa mutane sun manta Malam Umar Kumo. Kuma tana cikin jihar Gombe ne. Shi ma haka da daddare aka kashe shi akan hanya, kuma ta hanyar harbi, da sunan barayi ne suka kashe shi. Har yau tun da aka ce an kashe Malam Umar Kumo, ba wanda zai ce maka ga makomar kes ɗin, ga wanda suka kashe shi, ga sakamakon da aka fitar, babu. To yanzu wayannan tun da ana tunanin 'yan daba ne, tun da su ake ce musu 'yan kalara a jihar Gombe, kuma bayan sun yi kisa sun ɗauki wayan shi sun tafi da ita. Kowa ya san in dai an ɗauki wayan mutum an tafi da ita, in ana so a yi tracking a gano wayar ina take, ana iya ganowa, ana iya ganowa. Yanzu kwanan nan ga Dr. Garba, Dr. Isa Garba na yaya, haka aka zo garin Guru, daga yayi wa'azi akan wata matsala aka ƙone mai mota. Haka fa ake yi fa. San tare da haka kuma saboda zalunci sai kaga kullum ahli sunna su ake wa ta'addanci, sannan kuma sai a jingina musu ta'addanci saboda tsabar zalunci. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka Malam Albanin Kure, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ji kansa, Allah subhanahu wata'ala ya masa rahama, Allah kuma ya sa iya wahalar kenan. Amma ga duk mutumin da isan Malam Albanin Kure, ya san hazaƙarsa da ƙoƙarinsa wajen karantarwa da ba sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kariya, da hurɗarsa da mutane ta kirki, wallahi in ka ji labarin cewa ga irin kisan da aka yi wa Malam Albanin Kure, dole abin sai ya taɓa ka, kuma dole abin sai ya ɗaga maka hankali. Wannan kenan. So kwanaki na wannan maganan masu ƙwacen wayan nan, wasu suna ganin kamar na yi zafi. Ita matsala idan tana da girma ba ka sanin wato muhimmancinta da hatsarinta sai idan matsalar ta zo kanka. Da haka ni kiran da zan yi kira ne kamar haka. Shi yasa kullum nake faɗa a masu in ana zagin mu, ku zagi ya daina damun ku, maganan zagi an wuce gurin. Yanzu ga Malam Albanin Kure, ba maganan zagi ba ne, kisa ne ije ibo ba. Ki wanda in ana zagi kuna ɗalibai ba kwa iya haƙuri, ran da matsalar da ta zo wacce ta wuce zagi ita ce za ta samu malami, yaya za a yi? Yaya za a yi? To saboda haka abinda malamai suke cewa, man lam yamut bisayfi, duk mutumin da bai mutu da takobi ba, mata bi ghairihi, to sai ya mutu da wani takobin. Tanawwa'atil asbabu, asbabu ne na mutuwan suka ainihin wato nau'antu, amma wal mautu wahidun, mutuwa ainihin wato ɗaya ce. Wannan shine abin da ainihin wato ke tafiya. Allah ka ji kan Malam Abdullahi Gwandu, lokacin da ya rubuta Risalatun Nasa'ihi, ya aika ma 'yan uwansa Fulani akan su tashi su yi riko da da'awar Shehu Usmanu. Sai zamanto Malam Mustapha yana daga cikin farkon wanda suka karɓi da'awar wannan risalar tashi. Da Malam Mustapha irasu, wannan abin ya taɓa Shehu Usman a Shehu Abdullahi Gwandu, ya zo ya sake rubuta risala ta rasa ta waƙe na ta'aziyya. Yana faɗa ciki yana cewa: anar iwa'uka id araka daru bi fi'aliha min annaha gaddaru. Lokaci yayi, anar iwa'uka, lokaci yayi da ya kamata dan uwa ka koma zuwa ga Allah. Id araka daru, lokacin da wannan gidan na duniya take nuna maka, bi fi'aliha, da yawan aikin da take yi, min annaha gaddaru, cewa tana da yawan tadda alkawari, ba ta cika alkawari. Sai ce: darun ya mutu biha habibuka la tarun farhan bidare safuwa akdari. Gidan da kana ji kana gani babban masoyinka zai mutu, sai ce to kada ka nemi farin ciki na dindindin ga gidan da yake fiyo watanta, suwa watanta, farin watanta ma gurɓatacce ne. Sai ce: lakin na hada lam yakun bid'an biha qad mata fiha qablahu al akhyaru. Yace lakin na hada, wannan abin da ya faru na mutuwan Malam Mustafa, sai ce lam yakun bid'an biha, ba wai shi ba ne farko.
Ba yanzu aka fara ba. Lam yakun bid'an ba, sai ce qad mata fiha qablahu al-akhyaru. Gabanin a kashe Malam Albanin Kure, al-akhyaru, zaɓaɓɓu wayanda suka gabata wanda muke kyautata masa zato, irin su Malam Albani, su Malam Jafar, an masa irin wannan kisan. Sai ya ce wala sawfa tamdi mislahum wa tazuqu ma qad zaqahu al-akhyar wal ashrar. To wallahi da sannan kai ma zaka wuce lahira, kuma wallahi sai ka ɗanɗani wato abinda a sharare suka ɗanɗana lokacin mutuwa ko mutanen kirki. Ba abu bane wanda zai ainihin wato ƙyale ka. Ya faɗi sifofin Malam Mustapha na kirki, haka muwa muke faɗan yanzu abin da muka sani na kirki akan Malam Albanin Kure. Har ya je inda yake faɗa cewa ma da lahwal jahiliyyati qad min halis siba hatta atal inzaru. Malam Mustapha ya ce bai taɓa kutsa ma wasa na jahiliya ba tun yana hali na yarinta, har da abin da Allah ke wa ɗan adam gargaɗi da shi na mutuwa na farfara. To haka Malam Albanin Kure ita so. Shi yasa sai ya ce wala qad faqattu akan habiban nasirin fi dinina idda a'wadal ansaru. Yace na rasa babban masoyi mai taimako cikin addinin mu a daidai lokacin da addinin yake buƙatar wanda za su bashi ainihin wato gudunmawa. To har ya je inda yake faɗan cewa wato subhana man qahara al-qala'ika kullaha bil mauti wa huwa al-wahid al-qahhar. Tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya fi ƙarfin kowa ta hanyar sanya kowa sai ya mutu, amma Allah shi kaɗai ne makaɗaici marin jayin da baya ainihin wato mutuwa. Wannan kenan. Abin da zan yi kira akan shi abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine malaman sunna da ke garin Gombe shine su tashi wannan matsalar su tare ta. Idan ba su ɗaukan mata mataki ba, an kashe Malam Umar Kumo, yau ba wanda ya san ina makomar kes ɗinsa yake daga lokacin da aka ce an kashe shi a kan hanya, kuma ɓarayi ne suka kashe shi. Yanzu ga shi an kashe Malam Albani na Albanin Kure. Sannan ga ba da daɗewa ma ga kes ɗin Gwani a Sami da aka kashe su. Wannan an ma kama waɗanda suka yi kisan, amma har yanzu ba wanda zai ce maka ga hukuncin da aka yi musu, ga kuma kotun da ake ci gaba da jigila da su don tabbatar musu da hukunci akan kes ɗin da aka yi. To abu na farko, malaman Gombe da kuma duk inda malaman sunna suke a Najeriya, lokaci yayi da ya kamata su sani. Na rantse da Allah, farko dama tukunna ba wanda zai kare su in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Sana abu na biyu, tunda su ba sa ma kowa ta'addanci, to su ɗauki matakin da duk ake ɗauka wanda doka ta yadda da shi a ƙasa don kare kansu. Wannan shine abu na farko. A ƙarƙashin wannan shine, tunda ana da zargin 'yan Kalara ne, na rantse da Allah yau tunda aka ɗauki wayan shi aka tafi da ita, billahi allazi la ilaha illa huwa, idan gwamnan Gombe Inuwa Yahaya yana da interest, yana so sai an gano wanda suka yi wannan aikin, na rantse da Allah yau wace rana, ba yau Laraba ba, wallahi gobe Alhamis kafin Juma'a sai an gano wanda suka yi wannan. In aka yi amfani da jami'an tsaro na farin kaya na DSS da jami'an tsaro na CID na police da duk jami'an tsaron da ka sani, kai wallahi masu irin wannan nau'in ɓannar da za su je su haƙura, in aka nemo maɓannata irinsu da an yi magana, wallahi za su iya gane su wane ne suka yi wannan aikin. So abu na farko, gwamnati ta sani ta jihar Gombe hususan, Malam Albanin Kure yana da haƙƙin da wajibi ne ga gwamnati sai ta binciko suwa suka yi wannan abin. Shine abu na farko. Sana abu na biyu, in an binciko maganan wai a ce wai ba a gane su ba, wannan kisan da aka yi ya tafi a banza. In kaga an ce wai ba a gane waɗanda suka yi ba ko ba a san su ba a yanzu, kuma a nan gaba ba hanyar da za a binciko, maganar banza ce, saboda wanda aka kashe watakila bai shafe su ba kisan. Amma lallai ina kira ga malaman da ke jihar Gombe.
Lallai lokaci ya yi wannan abin su taka mai birki. Ɗaya kenan, ta hanyar dole a binciko waɗanda suka yi a yanzu, sannan kuma a hukunta su. Sannan kuma iyalan Malam Albanin Kure da 'yan uwansa, akwai buƙatar dole gwamnatin jihar Gombe ta biya diyar shi. Sannan abu na uku, duk inda Ahlus Sunna suke a Gombe, wanda aka san ita ce wannan ɗabi'ar su ta irin wannan sare-saren, in dai har za a je a kashe musu malami, to ya kamata su san cewa lallai su sanar da su cewa antum harbiyuna, ku abokan gaba ne, ku abokan faɗa ne. Saboda haka a irin wannan guraren ne in na yi magana sai a zo a ce na yi zafi. Wata maganar in na yi baka san dalilin da yasa nake yin ta ba. Abin da na sani kai baka sani ba, abin da nake kai kai ba shi kake kai ba, ba za ka san dalilin da yasa aka yi wata maganar ba. Amma tunda muna ganin a kashe yau, gobe a kashe, jibi a kashe, kuma babu wata natija, to yanzu shikenan haka za a ci gaba da zaunawa, jibi kuma a sake kashewa, babu wata natija? Ai ba zai yi ba ai. Saboda haka maganan wannan wanda suke irin wannan nau'i na ta'addanci su je su yi kisa, na rantse da Allah in aka tattara wa'annan kaf a garin Gombe, Malam Albanin Kure ya fi su amfani ga al'umma. Amma yanzu gashi kare ya zo ya kashe ragon layya. Wannan shine abin da ya ainihin wato faru. Saboda haka abu na farko, wajibi ne ga gwamnati ta sa sai wallahi in ana so a gane wanda suka je suka yi wannan kisan, na rantse da Allah za a gane. To wajibi ne malaman jihar Gombe su sama gwamnatin jihar Gombe pressure, wallahi sai an gane wanda suka yi wannan kisan. Abu na biyu kuma a hukunta su. Sannan abu na uku kuma a biya diya. Sannan abu na huɗu, lokaci yayi da malamai da kowa a gari da za su tashi wannan abin da ake na dabanci a jihar Gombe su taka ma abun birki. Idan ba za su taka ma abun birki ba, to wanda duk aka je aka taɓa ma 'yan uwa, yana da 'yan uwa, to ba magana ba ce ta wai a shikenan kawai. Yawa, ni dai ina faɗa, yawa, ba wanda zai zo ya min ta'addanci in san wane ne, wallahi kuma ina da yadda zan iya rama, ban rama ba. Maganan famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma ta da alaikum tana nan. Tunda mun gane kawai yanzu a Najeriya in an zo an maka ta'addanci, in ba kai ka rama da kanka ba, an maka banza, ba abin da zai faru. Haka ake. Wannan shine, wannan su ne shawarar da nake bayarwa guda huɗu. Shawara ta farko, malaman jihar Gombe su sama gwamnatin jihar Gombe pressure, dole sai an binciko wanda suka je suka yi wannan ta'addancin. Abu na biyu, in an binciko su bi su tabbatar sai an musu hukuncin da ya dace. Sannan abu na uku, su sa gwamnatin jihar Gombe ta biya diyar shi wannan ɗan uwa da aka kashe. Sannan abu na huɗu, wannan abin dole su tashi su ɗaukan mai matakin kawar da shi. In ba haka ba, abin da ya samu Malam Albanin Kure, na rantse da Allah, ko a hanya ko a ina yana iya samun kowane malami a jihar Gombe. Wannan shine. Sannan ina kira abu na biyar, lokaci yayi duk inda Ahlus Sunna suke, musamman a Najeriya, ku gane cewa ba wanda zai iya tsare ku. Dama asali ba a dogara ga kowa ba in ba Allah ba. Duk abin da ake riko ne ake na asba. To dole kowa ya isti'idadin shiri wanda ya dace da doka da musulunci. Ko a hanya mutum ya haɗu da kai, ya tabbatar wallahi ba wai a banza haka kawai ya kashe ka ba. Wannan shine kiran da mu muke yi a yanzu. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan Malam Albanin Kure, Allah ya yi masa rahama. Abin da ya amma abin akwai bakin ciki. Ku duba ku gani a daidai lokacin da yanayin rayuwa ya zamanto abubuwa sun zama haka, mutum magidanci mai mata kusan huɗu da yara da komai, an zo an jefa iyalan. Duk abin da za a yi musu a duniya, ko diyar ubansa aka biya, billahi allazi la ilaha illa huwa, bata kai ransa kima ba lokacin da yake da rai. Sannan mu ga hasarar da aka yi mana ta fuskar addini, ta yadda abin da yake karantarwa, waɗanda suka taru da ire-irensu suka kashe shi, In ka tara su ka ce su zo su yi ma addini wannan amfanin, ba za su yi wannan amfanin ba.